إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 139, wato a karatun littafin Al'adabul Mufrad, littafin al'imam Bukhari. Za mu karanta hadisin 643 zuwa 646 insha Allah, wato daga shafi na 209. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani akan ladan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو نعيم شيني أحمد بن عبد الله قال حدثنا يونس من أبي إسحاق السبيعي عن بريد بن أبي مريم السلولي. بريد بن أبي مريم يتي سمعت أنس بن مالك، ناجي أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم، يا كربو حديثي دقاء النبي صلى الله عليه وسلم قال، wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya wahidatan, wanda ya min salati guda ɗaya, sallallahu alaihi asharan, Allah maɗaukaki zai masa salati 10, wa hatta anhu ashara khati'atin, kuma Allah zai goge masa laifuka guda 10. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 829, yana Kitabu Fadli Salati ala Nabi, shine hadisi na 12. Akwai riwayar Anas bin Malik ɗin nan da muka karanta da ta zo a Sunanu Nasa'i, Kitabu Sahwi, babul fadli fi salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, da Al-Musnad al-Imam Ahmad da Sahihu Ibn Hibban. Wato Anas bin Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya salatan wahida, wanda ya min salati guda ɗaya, sallallahu alaihi ashara salawatin, Allah Maɗaukaki zai masa salatoci guda 10, wa huttat anhu ashru khati'atin, kuma za a goge masa laifuka guda 10, wa rufi'at lahu ashru darajatin, kuma za a ɗaga masa darajoji guda 10. Wato hadisin duka na Anas bin Malik ne. Idan mutum ya yi salati ɗaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai masa 10, ya goge masa laifuka 10, kuma ya ɗaga masa darajoji guda 10. Wannan riwayar tana Sahihu Targhib, hadisi na 657.
To akwai hadisin Abu Huraira wanda shi ma yi magana akan ladan salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi ne sahabi na biyu. Hadisinsa yana Sahihu Ibn Hibban fi zikir kitbatillahi azza wa jalla alhasanati liman salla ala safiyihi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya marratan wahida, wanda ya min salati sau ɗaya, kataballahu lahu biha ashara hasanatin, Allah zai rubuta masa a dalilin wannan salati lada 10. Wannan bai zo cikin hadisin Anas ba. Kuma shi ma hadisin Abu Huraira yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 656. So kaga kayi salati ɗaya, Allah maɗaukaki ya maka salati 10, ya goge maka laifuka 10, ya ɗaga maka darajoji 10, ya baka lada 10. Sahabi na uku shine Abu Burdata bin Niyar. Hadisinsa yana Musnadul Imam al-Bazzar da kuma littafin al-Imam Tabarani, al-Mu'jamul Kabir. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya salatan min tilqa'i nafsihi, wanda ya min salati wato daga ransa, ba sa shi aka yi ba, mutum zaɓin ransa ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi biha ashara salawatin, Allah zai masa salatoci guda 10, wa hatta anhu ashara sayyi'atin, kuma Allah zai goge masa laifuka guda 10, wa rafa'a lahu ashara darajatin, kuma Allah zai ɗaga masa darajoji guda 10. Akwai riwaya ta Abu Burda ɗin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinta yake cewa, ma salla alayya abdun min ummati, babu wani bawa cikin al'ummata da zai yi salati gare ni, sadiqan biha fi nafsihi, matuƙar yana mai gaskiya game da wannan salati a cikin ransa. Ka yi salatin nan tsakaninka da Allah, wato akwai ikhlasi a zuciyarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, face Allah maɗaukaki ya yi salati 10 gare ka, ya goge maka laifuka 10, ya daga maka darajoji 10, wa kataba lahu ashara hasanatin, kuma Allah zai rubuta maka lada 10. Ya yi kama da hadisin Abu Huraira. Akwai riwaya ta uku ta hadisin Abu Burdata bin Niyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma salla alayya abdun min ummati salatan, babu wani bawa cikin al'ummata da zai yi min wani salati, sadiqan biha fi qalbi nafsihi, matuƙar yana gaskiya, wato tun a cikin ransa yana gaskiya game da wannan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa sallallahu alaihi wasallama biha ashara salawatin, face Allah maɗaukaki ya yi mai salati 10, wa kataba lahu biha ashara hasanatin, kuma Allah ya rubuta masa lada 10, wa rafa'a lahu biha ashara darajatin, ya daga masa darajoji guda 10, wa maha anhu biha ashara sayyi'atin, kuma Allah zai goge masa laifuka guda 10. Hadisin yana Sunan Kubra na al-Imam An-Nasa'i, Kitabu Zina, babu sawabi salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma hadisin sa yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 659. Sahabi na huɗu shine Abu Talha al-Ansari. Mun karanta hadisin sa a wancan mako. Wata riwaya ta wannan hadisin ya ce, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo ga Annabi, wa huwa yatahallalu wajhuhu mustabshiran, fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kyalli, tana bishara, alamar bishara, alamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin murna da farin ciki. Fakultu, sai na ce, ya Rasulallah, innaka la'ala halin ma ra'aituka mislaha. Ya Rasulallah, na ganka a wani hali da ban taba ganin wato fuskarka a irin wannan yanayi ba.
Na garka a cikin farin ciki, a cikin murna, ban taba ganin kana irin wannan murna ba. Kala, sai ya ce, wa ma yamna'uni, me zai hana ni in yi murna? Atani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ya taho gare ni. Faƙala, sai ce, bashir ummataka, kai albishir ga al'ummarka, man salla alaika salatan, duk wanda ya maka salati ɗaya, kataba Allahu lahu biha ashar hasanatin, Allah zai rubuta masa lada 10 a dalilin wannan salati, wa kaffara biha anhu ashar sayyi'atin, Allah zai kankare mai laifuka 10 a dalilin wannan salati, wa rafa'a lahu biha ashar darajatin, Allah zai daga masa martabobi 10 a dalilin salatin, wa raddallahu alaihim misla qawlihi, kuma Allah zai mayar masa da irin abin da ya faɗa, wato yanda kai ma annabi salati, shi ma Allah zai maka salatin. Wa uridat alayya yawmal qiyamati, kuma za a nuna min wannan salatin a ranar kiyama. Wannan hadisin Abu Talhat al-Ansari. Wannan shi yasa manzon Allah yake farin ciki, yake murna. Akwai hadisin a littafin al-Musnad wanda ya taho da lafazin asbaha Rasulullahi yawman tayyiban nafsi. Abu Talha ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da safe da alamar yana cikin jin daɗin rai, ransa yana masa daɗi. Yura fi wajhihi albishru, ana ganin albishir a fuskarsa. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, asbahta al-yawma tayyiban nafsi, yau dai ka tashi da safe da alamar kana jin daɗin ranka. Yura fi wajhika albishru, ana ganin albishir a fuskarka. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajal, ƙwarai kuwa, atani atin min rabbi azza wa jalla, wani mai zuwa, wato mala'ika ya zo min daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Faƙala, sai ce, man salla alaika min ummatika salatan, duk wanda ya maka salati cikin al'umarka, kataba Allahu lahu biha ashar hasanatin, Allah zai rubuta masa lada 10 a dalilin salati ɗaya. Wa muhiya anhu ashru sayyi'atin, za a goge masa laifuka 10. Wa rufi'a lahu ashru darajatin, za a daga masa darajoji guda 10. Wa radda alaihi mislaha, kuma Allah zai mayar masa da irin wannan salati da yayi. Wata riwayar har yanzu ta al-Imam Ahmad, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ja'a zata yawmin wa sururu yura fi wajhihi. Wata rana manzon Allah ya taho ana ganin murna a fuskarsa, ana ganin sa da farin ciki. Faqala, sai Abu Talha ya ce, ya Rasulullah, inna lanara surura fi wajhika, muna ganin murna, alamar murna a fuskarka. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu atani malaku, mala'ika ya zo gare ni. Faqala, sai ce, ya Muhammad, amma yurdika anna rabbaka azza wa jalla yaqul, shin zai sa ka yarda idan aka gaya maka cewa Allah maɗaukaki ya ce, innahu la yusalli alayka ahadun min ummatika, babu wanda zai ma salati cikin al'umarka, illa sallaitu alaihi asharan, face na yi mai salati 10. Da sai aka samu ƙari, wala yusallimu alaika ahadun min ummatika, babu wanda zai sallama gare ka daga cikin al'umarka, illa sallamtu alaihi asharan, face ni ma na yi mai sallama 10. Kamar yadda muke cewa assalamu alaika ayyuhan nabi, sallama kake Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai mayar maka da wannan sallama 10. Shin wannan labari zai faranta maka rai ko a'a? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, bala, ƙwarai kuwa, wannan labari zai faranta mai rai. Wato shi yasa sahabbai suka ga fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato tana murmushi, alamar Annabi yana cikin farin ciki. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 661. Shi ma wannan labarin yana da kyau. Sannan akwai riwayar Abu Talha har yanzu cikin Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Dakhaltu ala Rasulillah, Abu Talha ya ce na shiga wajen manzon Allah, wa asariru wajhihi tabruqu, wato tattaran fuskarsa tana kyalli, alamar fuskar manzon Allah akwai murmushi, akwai farin ciki. Na ce, ya Rasulullahi, ma ra'aituka atyaba nafsan wala azhara bisharan min yawmika hadha, ban taba ganinka a cikin daɗin rai da kuma alamar kana cikin wato farin ciki kama da fiye da wannan ranar ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa mali la tatibu nafsi wa tadhharu bushiraya, me zai hana raina yayi daɗi Me zai hana a ga alamar albishir a fuska na? Wa inna ma faraqani Jibrilu alaihi salam as-sa'ata. Yanzu nan mala'ika Jibrilu ya tafi ya rabu da ni. Yana gaya ma Abu Talha. Faƙala, da ya taho ya ce, ya Muhammad, man salla alaika min ummatika salatan, duk wanda ya maka wata salati, wanda ya maka salati daga cikin al'ummarka, kataballahu lahu biha ashara hasanatin, Allah zai rubuta masa lada 10. Wa muhiya anhu ashru sayyi'atin, za a goge masa laifuka 10. Wa rafa'ahu biha ashru darajatin, kuma Allah zai daga masa martabobi 10, darajoji guda 10. Wa qala lahu malaku misla ma qala laka. To kaga ƙari da aka samu, mala'ika shi ma zai yi salati ga wannan mutumin da ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah zai mai da salatin, Allah zai ma sallama, Allah zai gafarta maka, Allah zai ɗaga maka daraja, Allah zai rubuta maka lada, mala'ika ya maida ma salati. Sai na ce, ya Jibrilu, wa ma za kal malaku, wannan kuma wani mala'ika kenan? Sai ce, inna Allah azza wa jalla wakala malakan min ladun khalqika ila an yab'athaka. Allah ya wakilta ma mala'ika tun lokacin da aka halicce ka har zuwa lokacin da za a tada kai a kiyama. Shi wannan mala'ikan, la yusalli alayka ahadun min ummatika, babu wanda zai yi ma salati illa qala, face mala'ikan aikinsa shine shi kuma ya mai da wannan salati ga mutumin, ya ce wa anta sallallahu alaika, kai ma Allah ya maka salati. Wannan riwaya tana da rauni cikin riwayar da muka karanta gaba ɗaya, wannan ita ce mai rauni. Yana Da'ifu Targhib, hadisi na 1031, da kuma Silsilatu Da'ifa, hadisi na 6853. Duk da haka, la shakka akwai mala'ika wanda aikinsa kenan isar da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma wanda riwaya cewa mala'ika Allah ya halicce shi tun halittar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, Allah ya wakilta shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da aka halicci manzon Allah, duk wanda ya yi masa salati, mala'ikan shi ma zai ma wannan mutumin salati. Wannan riwaya ce take da rauni. Na biyar, akwai hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man salla alayya sallallahu alaihi asharan, duk wanda ya min salati Allah zai mar 10. Sai ya ce, biha malakun muwakkalun, akwai mala'ika da aka wakilta masalati hatta yubligniha, har sai ya isar da salatin gare ni. Wannan hadisin yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 662. Lallai akwai mala'ika wanda aikinsa shine isar da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata riwaya ta Abu Umama al-Bahili, manzon Allah ya ce, uksiru, yani aksiru alai min salati fi kulli yawmi juma'a, a kowace ranar Juma'a ku yawaita salati gare ni. Kowane lokaci mutum yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma salatin da aka fi so ka yi, an fi so ka yawaita salati a ranar Juma'a. Wannan ya taho ta umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, fa inna salata ummati tu'radu alayya fi kulli yawmi juma'a, saboda salatin da al'ummata suke min ana nuna min ne a kowace ranar Juma'a ake nuna min. Faman kana aksarahum alayya salatan, wanda ya fi yawan salati, kana aqrabahum minni manzila, to shine mazauninsa, matsayinsa ya fi kusa da ni a ranar kiyama. Wannan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Targhib shi ma, hadisi na 673. Gwargwadon salati da kake wa manzon Allah, gwargwadon kusantar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kake. Amma kar mu manta, cikin hadisai da muka karanta, manzon Allah ya tabbatar da sharaɗin ikhlasi, shine ka yi shi domin Allah, ka yi ne don Allah, ba don a san kana yi ba. Akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud wanda shi ma yake magana akan cewa ana isar da salati ga Annabi Muhammad. Kaga hadisin Abu Umama al-Bahili ya tabbatar da haka. Hadisin Abdullah bin Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna lillahi mala'ika sayyahina fil ardi yuballiguni an ummati salam. Allah yana da wasu mala'iku waɗanda suke yawo a doron ƙasa, Su waɗannan mala'iku aikinsu shine isar da sallama ta al'umma ta zuwa gare ni. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2853. Hadisin Abu Umama al-Bahili ya tabbatar akwai mala'ika wanda an wakilta ya isar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar akwai mala'iku aikinsu isar da sallama zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa min shawahidil hadis, akwai riwaya ta Abu Huraira wanda tana Sunan Abi Dawud. Manzon Allah ya ce: "Wa sallu alayya, ku riƙa yi min salati, fa inna salatakum tablughuni haisu kuntum." Saboda salatin ku yana isowa gare ni ta inda duk kuke. A duk inda kake a doron duniya, salati yana isa ga manzon Allah. Idan ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, zai isa gare shi. Wannan dalilin yasa malamai suke cewa ba ƙaramin shirme ba ne wai mutum zai tafi Madina ka ce isar da salati na ga manzon Allah, ko ka isar da sallama na ga manzon Allah, gaisuwa ta ka isar da ita ga Annabi. Shirme ne. Don mutum zai je aikin haji ka ba da wannan sako, ai akwai mala'ika duk inda kake a duniya. Idan ka ce, idan ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, magana ta kare. Salatin nan yana isa ga manzon Allah. Kuma kuskure ne ka ɗauka salati gaisuwa ce. Salati ga Annabi ba gaisuwa ba ne. Babu ta inda salati yake ɗaukan ma'anar gaisuwa. Salati addu'a ce kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun riga mun yi magana a kai. Wanda hadisin yana isnadinsa yana ya inganta, yana Ahkamul Jana'iz, ka duba shafin 219. Sannan min shawahidul hadis, akwai hadisin Ausu bin Ausin, sahabi ne. Ausu bin Ausin radiyallahu anhu kala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ga sahabbai, irin hadisin Abu Umama al-Bahili, game da ranar Juma'a. Yana cewa: "Inna min afdali ayyamikum yawmul juma'a." Juma'a tana daga cikin ranaku mafi falala ga musulmai, saboda fihi khuliqa Adam, ranar Juma'a aka halicci Annabi Adam. Wa fihi qubida, ranar Juma'a aka karɓi rayuwar Annabi Adam alaihi salam. Wa fihi nafkhatu wa fihi saqa, a ranar Juma'a za a busa ƙaho, duniya za ta ƙare. Fa aksiru alayhi min salati fihi, ku yawaita yi min salati a ranar Juma'a. Fa inna salatakum ma'ruba alayya, saboda salatin ku ana bijiro min, wato ana bijiro su gare ni. Sahabbai suka ce: "Ya Rasulullah, wa kaifa tu'rabu salatuna alayka wa qad aramta?" Ya za a yi a nuna ma salati bayan ka riga ka rube, wato bayan ka mutu, idan ka mutu ka rube, kasusuwan ka sun rududdige? Kala, sai manzon Allah ya ce: "Inna Allah harrama alal ardi ajsadal anbiya." Allah ya haramta ma ƙasa ta ci jikunan annabawan Allah. Wannan hadisin yana da inganci, yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, littafan hadisi da yawa. Yana Sahihu Targhib, hadisi na 674. Saboda haka hadisin Abu Umama al-Bahili, hadisin Abdullah bin Mas'ud, hadisin Abu Huraira, hadisin Ausu bin Ausin al-Ansari, duk sun tabbatar ana isar da salati ga Annabi Muhammad, ana isar da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa lokacin da manzon Allah ya rasu, sahabbai ba sa zuwa, ba sa shiga masallaci wai ziyara, la, ba su yi, saboda duk sun san wannan karantarwa da Annabi yayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk inda kake a duniya, idan ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan salati tana isa gare shi. Saboda haka ba sai ka je wurin shi ba. Wanda ke ziyartan kabarin manzon Allah shine Abdullahi bin Umar. A dalilinsa yasa aka ce to babu laifi idan ka tafi Madina ka ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka shiga masallaci ka yi sallah. Abdullahi bin Umar idan zai yi tafiya yana zuwa kabarin, idan ya dawo tafiya yana zuwa kabarin, amma shi kadai ne. Sauran sahabbai ba su yin wannan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa, duk inda kake idan ka yi salati ga manzon Allah, salatin ya isa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mutum na shida shine Abu Sa'id al-Khudri, ya ce sajadan nabiyyu sajdatan fa atala sujuda. Mun karanta hadisai masu kama da haka. Wata rana Annabi ya yi sujuda ya daɗe.
Hatta zanantu anna Allah qabada ruhahu, har na yi zaton Allah ya karɓi ransa saboda dadewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Summa rafa'a ra'sahu, sai ya daga kansa daga baya. Fasa'altuhu an zalika, sai ne mai tambaya. Faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Jibril alaihi salam laqiyani, mala'ika Jibril ya haɗu da ni. Faqala, sai ya ce, man salla alaika sallallahu alaihi, wanda ya ma salati Allah zai mar salati, wa man sallama alaika sallama Allahu alai, wanda ya ma sallama Allah zai mar sallama. Wannan shine ƙari da aka samu cikin lafuzzan, duk da cewar sallamar ta zo a cikin wasu lafuzza da suka inganta. Yana cewa asharan, wato idan ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati sau ɗaya, Allah zai ma 10. Idan ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama ɗaya, Allah zai ma 10. Akwai littafin da ake kira Ilul Hadis na al-Imam Abdurrahman bin Abi Hatim, daga cikin masana hadisi, yana cewa isnadin hadisin nan yana da rauni, domin hadisin da muka karanta a wancan sati, hadisin Abdurrahman bin Auf, shine wanda ya inganta. Hakan ya faru gare shi, hakan ya faru gare shi, wato ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujuda, ya daɗe a sujuda, har ma Abdurrahman bin Auf yake tambayan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mar haka. Amma duk hadisan suna magana akan abu ɗaya, wato ya nuna cewar musamman Allah ya turo mala'ika da albishir ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. So idan mun lura, ka yi salati sau ɗaya, mala'iku za su yi maka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka, mala'iku za su yi maka, za a gafarta ma laifi 10, za a daga ma daraja 10, za a rubuta maka lada 10. Waɗannan a taƙaice lada da mutum yake samu saboda kawai salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa ake cewa 10, 10, 10? Al-Imam Nawawi, Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 2, shafin 144, ya ɗauko maganar Alqadi Iyad, yana cewa ma'anahu rahmatuhu wa tad'ifu ajrihi, za a ninninka ma lada 10, saboda cewar Allah Tabaraka wa ta'ala a Suratul An'am aya ta 160, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Da in ka aikata abu mai kyau, to za a ninka maka lada sau 10. Idan laifi kai guda ɗaya kawai za a baka. Saboda haka idan aka ce Allah zai maka salati 10, me ake nufi? Alqadi ya ce abin da ake nufi shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma albarka, sannan Allah subhanahu wa ta'ala zai maka gafara. Kamar da muka ce, ma'anan salati ga Annabi Muhammad ya bambanta da salati ga wani. Salati ga wani yana ɗaukan ma'anan albarka, yana ɗaukan ma'anan gafaran Allah. Sannan ma'ana ta biyu, yana ɗaukan zahiri ma'anar salati ɗin, yabo. Saboda haka Allah zai yi yabo gare ka a wajen mala'iku, Allah zai yabe ka a wajen mala'iku. Yabon Allah wajen mala'iku ba ƙaramar daraja ba ce. Wannan ya zo cikin hadisi ingantacce, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun minhu. Idan kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya yi yabo gare ka wajen mala'iku. Saboda haka masana hadisi ke cewa salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da falala mai yawan gaske ta sashin lada. Misali, mai sharhin Sunanun Nasa'i, al-Imam Sindi, juz'i na 2, shafin 31: وفي هذه البشارة من بشارة الأمة وحسن حالهم، يعني ما فيه، فإن جزاء الصلاة راجع إليهم. Idan ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba aiki kawai kake ba, kana makanka ne, saboda sakamakon yana dawowa gare ka. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta murna, ba don ana masa salati ba, a'a, farin cikin da sahabbai suka ga yana yi, farin cikin na sakamako lada da mutum zai samu idan ya yi salati gare shi, wannan yasa manzon Allah yake murna. Haka ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 11, shafi na 167. Wasu dilla bihi ala fadilati salati ala nabi, wa ana kafa hujja da waɗannan hadisai da muka karanta akan cewa lallai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da falala, min jihati wurudil amri biha. Da farko an samu umarni, manzon Allah ya yi umarni mu yi salati gare shi. Wa'tina sahaba bisu'ali an kaifiyatiha, sahabbai suka nuna muhimmancin su Yin tambaya ga manzon Allah ya za su yi salatin a sallah. Wa qad warada fi tasrihi bi fadliha ahadithun qawiyya. Hadisai da suka zo da bayani akan falalan salati suna da yawa, kuma dukkansu suna da kyau. Akasari ko da dai shi al-Imam al-Bukhari kaɗan kawai ya ruwaito daga cikin waɗannan hadisai da suke bayanin falalan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na karanta waɗannan, saboda wannan hadisin kaɗai ya kawo. Shi al-Imam Bukhari bai tsananta bayani akan falalan salati ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bisa la'akari da sharuɗan karɓan hadisinsa. Mu je hadisi na gaba, babi na 281, man zukira indahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wanda aka ambaci sunan annabi a wurinsa, falam yusalli alaihi, amma bai mai salati ba. Kaga yayi magana akan falalan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan babi kuma, ina hukuncin mutumin da za a kira sunan annabi amma ya kimar salati, bai masa salati ba, ina hukuncinsa? Sai kawo hadisan nan. حدثنا عبد الرحمن بن شيبة الحزامي قال أخبرني عبد الله بن نافع الصائغ. Wato Ibnu Nafi' mutum biyu ne daga cikin almajiran al'imamu Malik. Wannan shine mafi girma, shine babban almajirin al'imamu Malik, yani akbaru wa aqdamu wa asbatu fi Malikin, ta wajen riwayan Muwatta babu kamarsa, saboda ya fi kowa dadewa da al'imamu Malik, Allah ya masa rahama. Ana ce masa Abdullah bin Nafi as-Sa'ig. An Isam bin Zaidin al-Madani, ya karbo hadisin daga Isam bin Zaidin. Wa asna alaihi Ibn Shayba khairan. Ibn Shayba da ya rawaito hadisin, ji al-Imam Bukhari, saboda ya karbo hadisin wajen Abdurrahman bin Shayba. To Ibn Shayba da yake gaya musu hadisin sai ya yaba ma Isamu bin Zaidin. Wannan yana cikin abin da ake kira at-tawsiq. Malaman hadisi idan sun yabi malami lokacin suke karanta isnadi, to wannan malami ya samu wata shaida mai ƙarfi, ya samu shaida mai ƙarfi. Don haka yasa al-Imam Bukhari bai manta ba, ya ce malamin su ya yaba ma Isamu bin Zaidin, ya yaba masa yabo na alkhairi. An Muhammad bin Munkadir al-Qurashi, ya karbo hadisin daga Muhammad bin Munkadir. An Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shi kuma ya karbo hadisin daga Jabir. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam raqal mimbara, ya hau kan mimbari, mimbarin masallaci. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari, falamma raqa darajatal ula, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau matakala na farko, kala sai ya ce amin. Sun maraka saniyata, sa'annan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau matakala ta biyu, faƙala sai ya ce amin. Sun maraka salisa, sannan ya hau ta uku, faƙala sai ya ce amin. Faƙalu, sahabai suka ce, ya Rasulallah, sami'na ka taqulu amin salasa marratin, mun ji kana cewa amin har karo uku. Kala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lamma raqaitu darajatal ula, a lokacin da na hau daraja ta farko, wato mataki na farko na mimbarin, ja'ani Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya zo gare ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai yake iya ganin sa. Manzon Allah yana ganin abin da baka gani, yana jin abin da baka ji, saboda Allah ya shirya shi, ya shirya halittansa domin karɓan sako daga wajensa. Saboda su sahabbai ba su ganin mala'ikan, illa dai kawai sun ga annabi ya hau mimbari, matakala na farko amin, na biyu amin, na uku amin. Amma shi manzon Allah yana gani. Ya ce lokacin da na hau na farkon nan, mala'ika Jibril ya zo gare ni. Faƙala, sai ya ce, shaqiya abdun adraka ramadana, bawan da ya riski watan Ramadan, fansalaka minhu, har watan Ramadan ya fita. Idan aka ce in salaka, ma'anarsa kharaja minhu walam yughfar lahu, amma ba a gafarta mishi ba, wannan bawa ya taɓe, shine ma'anan shaqiya, ya zama taɓaɓɓe. A ce watan Ramadan ya tsaya har watan ya wuce.
Baka samu gafaran Allah ba. Wannan mutum ya isa tababbe. Na zai yi ya a samu wani lokaci a shekara wanda mutumin nan zai samu gafaran Allah, saboda Ramadan kamar wata ne na garaɓasa, wata ne da Allah ke zubo imani, hatta mutanen banza zaka ga sun gyaru. To amma idan har ka ga mutum ya ƙi aiki na ƙwarai da zai samu gafaran Allah a kai, to taɓewarsa ta wuce misali. Fakultu, shine sai na ce amin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun makala ya ce shaqiya abdun adraka walidaihi, bawan da ya riski iyayensa biyu, au ahadahuma, ko ɗaya daga cikin iyayensa, ko da ya riski babansa ko mamansa, ɗayansu da rai, falam yudkhilahu aljanna, amma ba su shigar da shi aljanna ba iyayen nasa, wato dalilin hidimansu bai shiga aljanna ba. Mutum ya samu babansa ko mamansa ko dukkansu, amma ya rasa aljanna. Mala'ika Jibril ya ce shaqiya abdun, wato bawan ya taɓe. Sai manzon Allah ya ce amin. Fakultu amin. Sun makala, sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mala'ika Jibril ya ce shaqiya abdun zukirtu indahu, bawan da aka ambaci sunana a wajensa, walam yusalli alaika, bawan da aka ambaci sunanka a wurinsa bai yi salati gare ka ba. Zukirta indahu, aka ambaci sunanka a wajensa amma bai ma salati ba. Ya ce shaƙi abdun, shi ma wannan bawa ya taɓe. Fakultu, sai na ce amin. Hadisin sahihu ligairihi, yana Sahihu Targhib, hadisin 679. Da wato al-Imam Bukhari wato yana kamar yana mana ishara ne, me matsayin a kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma baka yi mai salati ba, me matsayin shi? Ya ce to ga dai hadisi, mala'ika Jibril ya yi addu'a ga wanda za a ambaci sunan manzon Allah, a kira sunan Annabi a wajensa, ya ƙi yin salati gare shi. Mala'ika Jibril ya yi mai addu'a, manzon Allah ya ce amin, wato taɓaɓɓe ne. Allah ka tsare mu. Hadisi na gaba. حدثنا إبراهيم بن موسى الفراء التميمي قال حدثنا إسماعيل بن جعفر الأنصاري، حدثنا إبراهيم بن جعفر إسماعيل بن جعفر الأنصاري قال أخبرني العلاء بن عبد الرحمن المدني. العلاء بن عبد الرحمن المدني ya ba da labarin hadisin an abihi, ya karbo daga babansa. Babansa shine Abdurrahman bin Yaqub al-Juhani, sahibina Abu Huraira. Babansa almajirin Abu Huraira ne, wato tabi'i ne, ana kiransa Abdurrahman bin Yaqub al-Juhani. Ya karbo hadisin an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce man salla alayya wahidatan, wanda ya min salati ɗaya, sallallahu alaihi asharan, Allah zai mai salati 10. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, Kitabul Witri, babun fil istighfar, yana Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i, yana Sahihu Muslim. Amma hadisin ya zo a Sahihu Muslim riwayar Abdullahi bin Amrin. Ya zo riwayar Abdullahi bin Amrin, yana Kitabu Salati, babu istihbabil qawli misl qawli muazzin, hadisin kiran sallah, shine hadisin 284, Sahihu Muslim. Hadisin Abdullahi bin Amr ya ce annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul man salla alayya salatan, wanda ya min salati ɗaya, sallallahu alaihi biha asharan, Allah zai mai salati 10 a dalilin wannan salati ɗaya. Hadisin al-Imam Muslim riwaya ta Abdullahi bin Amr, hadisin al-Imam Bukhari riwayar Abu Huraira, lafazin su iri ɗaya. To idan muka lura, duk hadisan da muke magana babu wani hadisi da ya ce za a samu lada fiye da 10. Waɗannan su ne suka inganta daga manzon Allah. Abinda kawai ya sa zan faɗi wannan hadisin saboda tana yiwa ka ji shi, wanda ke nuna cewa wanda ya salati ɗaya, man salla alaihi alfa salatin kamila, wanda ya yi ma Annabi salati sau 1000, kanat lahu shafi'an yawmal qiyama, wato zai samu ceto a ranar kiyama in kai salati sau 1000. Duk wani hadisin da ya magana akan salati, falalan salati sau 1000, hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Falam yasih, wanda yana Alqaulul Badi' Alqaulul badi' fi salati alal habibi shafi' littafin salati ne, littafi ne da aka rubuta don salati na al-Imam Sakhawi. Yayi magana akan hadisai ingantattu na salati ga manzon Allah. Alqaulul badi'u fi salati alal habibi shafi'i littafin salati ne muhimmin gaske. Al-Imam Sakhawi malamin hadisi ne, shafin 146. Duk hadisin da ya magana za ka samu lada fiye da 10, wannan hadisin bai inganta ba. Hadisai da suka samu asali daga manzon Allah bayanin su kenan. Ka yi salati ga manzon Allah, Allah zai ma 10, ya gafarta ma laifi 10, ya baka lada 10, ya daga ma daraja 10, mala'iku su yi ma salati. Waɗannan falala ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani hadisin da ya nuna fiye da haka fa bai inganta ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. حدثنا محمد بن عبيد الله القرشي قال حدثنا ابن أبي حازم المخزومي عن كثير بن زيد أبو محمد المدني يرويه، yana ruwaito hadisin an الوليد بن رباح الدوسي المدني عن أبي هريرة. Mun karanta hadisin Jabir da ya ba da labarin hawan Annabi sallallahu alaihi wasallam mimbari, to sai ya kawo riwaya ta Abu Huraira duk dai akan wannan abin da ya auku. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam raqal mimbara, hadisin Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari, faƙala sai ya ce amin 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 sau uku. Ƙila lahu, aka ce ya Rasulallah, ma kunta tasna'u haza, me yasa kake aikata wannan? Wato me yasa kace amin amin har sau uku? Ma kunta tasna'u haza, yani limaza? Faƙala sai ce ƙala li Jibril, mala'ika Jibrilu ne ya ce min, ragima anfu abdin adraka walidaihi, ya kaskanta. Wato kalma ta ragima anfu mun taɓa magana a kanta. Al'imamu Nawawi cikin sharhin wannan hadisin, sharhu Sahih Muslim, juz'i na 16, shafin 109, yana daga kalmomi da Larabawa suke faɗa alhali ba sa nufin ma'anar kalma, amma dai an saba da faɗin haka. Qala ahlul lugha ma'anahu zalla. Idan aka ce ragima anfu, ana nufin zalla, wanda duk yayi kaza ya kaskanta, shine ma'anan ragima anfu. Amma asalin kalman lasaqa, ya'ani bi anfihi arrugam, wato ana nufin ƙura ya samu hancin wane, ƙura ya samu hancin mutum, wato ya kaskanta. Larabawa suna wannan, ya'ani wa huwa turabun mukhtalat bi ramlin, a ce turbaya wanda ke hatsa da yashi gashi a fuskar mutum, kaga alamar kaskanci ke. Ma'anar ragima anfu shine zalla. Mala'ika Jibril ya ce ragima anfu abdin, bawa ya kaskanta. Wani bawa? Adraka abawaihi aw ahadahuma, bawan da ya riski iyayensa biyu ko ɗaya daga cikin iyayensa, lam yudkhilhu aljanna, amma bai shigar da shi aljanna ba. Wato riƙon iyayen, biyayya ga iyayen, kyautata ma iyayen bai sa ya shiga aljanna ba. Saboda duk sa'ilin da kai hidima ga iyaye kana kusantar aljanna. To a ce ka girma iyayenka na da rai, kana da wata garaɓasa na samun aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga mutum da girmansa iyayensa suna da rai bai shiga aljanna ba, wannan kaskantacce ne. Sun makala sai in qultu amin, sai na ce amin lokacin da mala'ika Jibril ya faɗi wannan. Sun makala sai mala'ika Jibril ya ce ragima anfu abdin da khala alaihi Ramadan, bawa ya kaskanta wanda watan Ramadan ya shigo gare shi, lam yughfar lahu, amma ba a gafarta mishi ba a wannan wata, har watan ya wuce bai samu gafaran Allah ba. Allah ka tsare mu. Fa qultu amin, sai na ce amin. Sun makala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ragima anfu imri'in zukirta indahu, bawa ya kaskanta wanda aka ambaci sunanka a wajen shi, falam yusalli alaika, amma bai maka salati ba. Fa qultu amin, sai na ce amin. Kaga inda aka daidaita matsayin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan ayyuka guda uku.
Garaɓasa Ramadan aka daidaita da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da hidimar iyaye. Mala'ika Jibril ya sa salati ga manzon Allah a sahu ɗaya da waɗannan ayyuka, a sahu ɗaya da garaɓasa da ake samu a watan Ramadan, a garaɓasa da ake samu ta wajen hidimar iyaye, sai aka sa salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To asarar guda ɗaya ce. Hadisin nan yana Al-Musnadul Imam Ahmad, shine hadisi na 8352, kuma yana Sahihu Muslim, Kitabul Birri, babu ragima anfu man adraka walidayhi aw ahadahuma inda al-kibari falam yadkhul aljanna, hadisi na 2551. Saboda haka hadisin na al-Imam Muslim ya ruwaito, al-Imam Bukhari ya kuma kawo shi, hadisi na muttafaqun alai. Ya kawo hadisin mutum biyu, akwai na uku wanda al-Imam Bukhari bai kawo ba, shi ma kuma hadisin ya inganta, shine hadisin Ka'ab bin Ujra. Ka'ab bin Ujra shi ma ya ba da labarin wannan abin da ya auku a masallaci. Amma a labarinsa ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce masahabbai, uhdurul mimbara, ku kawo mimbari. Fahadarna, sai muka kawo mimbari. Falammar taqa darajatan, lokacin da ya hau matakalan farko, kala, sai ya ce amin. Falammar taqa darajata saniya, lokacin da ya hau matakala na biyu, kala, sai ce amin. Falammar taqa darajata salisa, lokacin da ya hau na uku, kala, sai ce amin. Falamma faraga, lokacin da ya gama, nazala an mimbari, sai kuma ya sauko daga kan mimbarin. Shikenan. Normally idan Annabi ya hau mimbari zai yi huɗuba, amma wannan karo bai yi ba, illa kawai ya hau na farko amin, na biyu amin, na uku amin, sai sauko daga kan mimbari. Dama ya ce ku kawo mimbari, ya ka ɗauka. To kaga ya kamata a yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya faru? Akwai abin da ba mu gane ba. Wannan yana daga salon karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan su gane. Fakulna, muka ce, ya Rasulallah, laqad sami'na al-yawma minka shay'an lam nakun nasma'uhu. Mun ji wani abu wajenka a yau, ba mu kasance muna jin irinsa ba, baka taba koyar da mu irin haka ba. Sai ce, to ga bayani. Inna Jibril alaihi salam arabali, mala'ika Jibrilu ya bayyana gare ni. Fakala, sai ya ce, ba'uda man adraka Ramadana falam yughfar lahu. Wanda ya riski wata Ramadan amma ba a gafarta mishi ba, wannan ya nisanci rahamar Allah. Shine ba'uda, ya nisanta. Fakultu, sai na ce amin. Falamma raqaitu saniya, lokacin da na hau matakala na biyu, kala, sai mala'ika Jibril ya ce, ba'uda man zukirta indahu falam yusalli alaika. Wanda aka ambaci sunanka a wajen shi bai maka salati ba, shi ma ya nisanci rahamar Allah. Fakultu, sai na ce amin. Falamma raqaitu salisa, lokacin da hau matakala na uku, kala, sai ce, ba'uda man adraka walidayhi al-kibara indahu. Wanda iyayensa tsufa ya kama su suna tare da shi, aw ahadahuma, ko ɗaya daga cikin iyayen, summa lam yudkhilahu aljanna, amma kuma bai samu aljanna a dalilin iyayen ba, shi ma ya nisanci rahamar Allah. Fakultu, sai na ce amin. Wannan hadisin Ka'ab bin Ujra. Kaga ga hadisin Jabir ya zo a Al'adabul Mufrad, hadisin Abu Huraira ya zo, hadisin Ka'ab bin Ujra bai zo a cikin Al'adabul Mufrad ba, amma yana Al-Mustadrakul Imam al-Hakim, hadisin ya inganta, yana Sahihu Targhib, hadisi na 677. Wannan me yake nuna maka? Me matsayin a kira sunan Annabi ba ka yi mai salati ba? Me matsayin shi? Shi al-Imam Bukhari bai gaya mana hukuncin ba, aiko bai faɗa ba, illa dai ya ce babi akan wanda aka kira sunan Annabi a kusa da shi bai mai salati ba, sai kawo hadisin sai ya shiru. Amma kai zaka iya ganewa me al-Imam Bukhari yake nufi, me matsayin ka ji an kira sunan Annabi ba kai mai salati ba. Tun daga waɗannan hadisai da muka karanta, ya kawo hadisai waɗanda ke bayanin falala da tsawatarwa. To zahiri wanda hadisin yana nuna cewa wajibi ne idan ka ji an kira sunan Annabi ka yi me? Ka yi salati, wajibi ne. Kuma akwai dalilai kamar guda huɗu.
Waɗanda za mu bayyana waɗanda ke nuna cewa wajibi ne. Na farko, ana samun ceto ne ta dalilin salati ga Annabi Muhammad. Ana samun ceto ta dalilin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan baka yi salati ba, baka ba ceto. To me matsayin salatin? Kaga ya zama dole. Hadisin Abu Darda'i ya zo da wannan lafazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man salla alayya hina yusbihu asharan", wanda yayi salati gare ni da safe sau 10, wa hina yumsi asharan, da yamma sau 10, adrakathu shafa'ati yawmal qiyamati, a ranar kiyama zai samu ceto na. Saboda haka yasa yana daga cikin zikiri na safe da yamma. Idan kana zikiri da safe, to ka tabbata akalla kayi salati sau 10 ga manzon Allah. Da yamma ka tabbata kayi salati akalla sau 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6357. Kaga in kana haka, manzon Allah ya ce to zaka samu ceto na. Al-Imam al-Munawi, Faidul Qadir, juz'i na 6, shafin 170, ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, tudrikuhu fiha shafa'atun khassatun ghairul amma, ceto na keɓe na musamman. Idan kana haka zaka samu ceto na musamman banda wancan ceto na gama gari. Na akwai ceto na gama gari. Wanne ne ceton gama gari? Shine duk wanda ya mutu da kalmar shahada, manzon Allah zai fidda shi daga wuta. Wannan aqidar Ahlus Sunna ce. Idan ma har an samu musulmi yawan laifinsa ya kai shi ga wuta, a dalilin kalmar shahada ba zai dawwama a wuta ba. Akwai lokaci da Allah zai ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya shiga ya yi ceto, wanda zai yi ceto ga kowa. Don haka wannan ceto ita ce ake kira ash-shafa'atul amma, ceto na game gari. Amma ceto na musamman ga wanda ba ma zai tafi wutan ba, yana samuwa ne ta dalilin mai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu gane. Wa fi hadha alhadith wa ma qablahu wa ba'dahu dalalatun ala sharafi hadhihi al-ibada. Yace waɗannan hadisai da muka karanta su suna mana ishara ga darajar wannan ibada, saboda salati ga manzon Allah ibada ce. Ibada ce, idan ka yi ka bauta ma Allah tunda ka bi umarninsa. Me yasa aka ce tana da daraja? Min tabu'i fi salatillah, shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka salati ba ɗaya ba har 10. Wa takfiri sayyi'ati, ya gafarta maka laifuka, wa raf'i darajati, sannan a ɗaga maka martabobi, wal igasata bi shafa'ati inda shiddatil hajati ilaiha, wanda akwai hadisin wanda a dalilin salati ga manzon Allah kana samun agajin Allah in ka shiga damuwa. Yana cewa yani husulu salati bi ayi lafzin kana, wanda kowane lafazi kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane lafazi, in ji al-Imam al-Munawi, matuƙar lafazin ma'anarsa ta inganta, ta dace da manzon Allah, kana samun lada akai. Amma in a sallah ne fa, dole sai salatun Ibrahimiyya. Wa in kana rajihu as-sifatul warida fi tashahhud, duk da cewa idan za ka yi salati ga Annabi a matsayin ibada, da'iman salati Ibrahimiyya ita ce mafi daraja. Wa fihi dalilun ala fadli salati wa salam ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna ba salati kadai za ka yi wa manzon Allah ba, hadda at-taslim, wa annahu min afdalil a'mal wa ajallil azkar. Daga cikin mafi darajan zikiri, mafi falala na ayyuka, akwai salati ga manzon Allah. Bi muwafaqatil yani jabbari ala ma qal, saboda ka dace da abin da umarnin Allah, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ka bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam al-Munawi ya ce walau lam yakul lis-salati alaihi sawabun, kai a ajiye duka ladaddaki da muka yi magana na salati, in ji al-Imam al-Munawi, ka kaddara in kai salati Allah ba zai maka 10 ba, in kai salati Allah ba zai baka lada 10 ba, in kai salati Allah ba zai gafarta ma laifi 10 ba, in kai salati Allah ba zai daga maka daraja 10 ba, in kai salati Allah ba zai ambace ka wajen mala'iku almala'ul a'la.
Duk wannan kana samu a dalilin salati. Ya ce to ka ajiye duka a matsayin babu, sai ɗaya tak, in kai salati za ka samu ceton manzon Allah. Ya ce wannan kaɗai ya isa mu dage wajen salati ga Annabi Muhammad. Walau lam yakun lis-salati alaihi sawabun illa raja'a shafa'atihi lakafa. A ce babu wani lada da zaka samu a kiyama sai dai ceton manzon Allah kaɗai dan kamar salati, ya ce wallahi ka samu dalili ya isa, ba ma sai an faɗi sauran ba, bare kuma ga ɗimbin falala. Saboda haka malamai suka ce idan kuwa ceto bai samuwa, a shafa'atul khassa ba ta samuwa sai ta dalilin salati, kaga salati ya zama wajibi. Dalili na biyu, hadisin Al-Husayn bin Ali. Al-Husayn bin Ali, jikan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce, man zukirtu indahu fa khati'a salata alayya, duk wanda aka ambaci sunana a kusa da shi yayi kuskure bai min salati ba, ya ce khutti a tariqal janna, zai kuskure hanyar zuwa aljanna. Allah ka tsare mu. Kamar ana za a sa ya kuskure hanyar aljanna, wato hanyar aljannar ma tana tare da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Lakin masana hadisi suna cewa hadisin yani ashbahu bil mursal, tunda Al-Husayn bin Ali, na'am, yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jika manzon Allah, amma suna yara lokacin da manzon Allah ya rasu. Akwai riwaya ta Ibnu Abi Asim wanda shi kuma ya kawo daga ɗaya yaron Sayyiduna Ali da ake kiransa Muhammad bin al-Hanafiya, Muhammad bin al-Imam Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda. Sayyiduna Ali yana da Al-Hassan da Al-Husayn, waɗannan mahaifiyarsu ita ce Fatima bintu Rasulillah, Allah ya kara mata yarda. Al-Hassan da Al-Husayn. To Sayyiduna Ali bin Abi Talib yana da wani yaro, ba Fatima ce ta haife shi ba. A lokacin da aka tafi yaƙi zamanin Sayyidina Abubakar As-Siddiq yana shugaba, aka yi yaƙi ta yankin Al-Yamama, aka samu fursunoni. Sayyidina Ali ya samu baiwa da ake kiranta Khawla bintu Ja'far Al-Hanafiyya, ita ta haifa masa wannan yaro, saboda haka yasa ake kiran shi Muhammad bin al-Hanafiyya, Muhammad bin al-Imam Ali bin Abi Talib. Kaga kenan ma an haife shi bayan rasuwar manzon Allah, don haka shi ba a sa shi a cikin sahabban Annabi Muhammad. Amma Al-Hassan da Al-Hussein ana sa su cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo hadisi da ya ce man zukirtu indahu fa nasiya salata alayya, maimakon hadisin Al-Hussein bin Ali fa khati'a salata alai, shi kuma hadisin Muhammad bin al-Hanafiya fa nasiya salata alai. Idan aka ambaci sunan Annabi sai ka manta baka yi salati gare shi ba, khati'a tariqal janna yawmal qiyama, mutum zai kuskure hanyar aljanna a ranar kiyama. To malaman hadisi suna cewa hadisin da na Al-Husayn bin Ali da na Muhammad bin al-Hanafiya yaron Sayyidina Ali, duka dai hadisan wato babansu ne ya rawaito, shine Sayyidina Ali bin Abi Talib. Yana hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 681. Idan aka ce saboda baka yi ma Annabi salati ba za ka yi kuskuren hanyar aljanna, wannan aiki ba a kiran shi sunna. Me ya kamata a kira shi? Wajibi ne, saboda in baka yi shi ba ka kuskure hanyar aljanna. To sannan akwai hadisin Hussein bin Ali har yanzu bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda, annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce innal bakhila, lallai marowaci shine man dhukirtu indahu falam yusalli alai, wanda aka ambaci sunana kusa da shi amma bai min salati ba. Shi ma wannan hadisin da Al-Husayn bin Ali, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin yana Sunan Nasa'i, Sahihu Ibn Hibban, Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Malaman hadisi da yawa sun inganta, hadda al-Imam Tirmizi. Amma shi a riwaya ta al-Imam Tirmizi ya danganta hadisin ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib, wato Sayyiduna Ali shi ya rawaito hadisin daga manzon Allah. Manzon Allah ya ce marowaci shine wanda aka kira sunana a kusa da shi bai yi salati gare ni ba.
Rowa ba a ce mai makaruhi, rowa haramun ne. Idan har aka danganta wanda bai yi salati ga Annabi da rowa marowaci ba, kaga ya gwada cewa salati lokacin da ka ji an kira sunan manzon Allah ba sunna ba ne, wajibi ne. Na huɗu shine hadisin Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari ya ce, kharajtu zata yaumi, wata rana na fita, fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce, ala ukhbirukum bi abkhalin nasi, kuna so in baku labarin wanda yafi kowa rowa? Sahabbai suka ce, bala ya Rasulullah. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man zukirtu indahu, wanda aka kira suna na a kusa da shi, falam yusalli alayya, bai min salati ba, fa dhalika abkhalun nasi, wannan shi yafi mutane duka rowa, yafi duk mutane rowa. Hadisin yana kitabu Ibn Abi Asim, yana kitabu salati, shi ma hadisin yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisin 684. Saboda haka malamai suka ce waɗannan dalilai duka suna ishara ga cewa salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sunna ba ne, wajibi ne. Yana daga bayanin al-Imam Ibn Kasir, malamin tafsiri, ya ce hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, ga hadisin Abu Huraira wanda muka karanta a littafin Al'adabul Mufrad, ga hadisin Jabir bin Abdullah wanda shi ma ya ba da labari manzon Allah ya hau matakalan mimbari yake cewa amin amin saboda addu'ar mala'ika Jibrilu. Ibnu Kasir, masanin tafsiri ko malamin hadisi, ya ce fihi ma dalilun ala wujubi salati ala nabi. Waɗannan suna nuna salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajibi ne. Yaushe ne yake wajaba? Kullama zukira, duk sa'ilin da aka kira sunan Annabi wajibi ne kai mai salati. Saboda hadisin yana maka ishara da cewar ba abu ne mai sauƙi ba, tunda misali an danganta ƙin salati ga Annabi a lokacin da aka kira sunansa da mutumin da ya ƙuntata ma iyayensa har ya rasa aljanna, ya rasa aljanna saboda bai kula da su ba, da wanda wata Ramadan ya shiga ya fita bai kula da ibada ba, aka danganta shi da mutumin da aka kira sunan Annabi bai mai salati ba. Shine Ibnu Kasir ya ce wannan baya kama da cewar aikin sunna ne, wajibi ne. Kullama zukira, duk sa'ilin da aka kira suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata kai mai salati. To wannan ita ce fahimtar al-Imam Tahawi daga cikin masana hadisi kamar shi Ibnu Kasir, kamar al-Imam Tahawi. Al-Imam Tahawi shekararsa 1119 rabonsa da duniya. Akwai al-Imam Hussein bin Hassan al-Halimi, shi kuma shekararsa 1037 rabonsa da duniya. Waɗannan duk manyan masana hadisi ne, suna da fahimtar cewa duk sa'ilin da aka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ne musulmi ya mar salati. Kuma ya taqawwa bil hadith al-akhar allazi rawahu Ibn Majah. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda ba mu karanta ba, yana Sunan Ibn Majah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya salata alayya khati'a tariqal janna, wanda yana kama da hadisin yaran Sayyidina Ali bin Abi Talib. Abdullah bin Abbas shi ma ya ruwaito, yana Sunan Ibn Majah. Hakanan yana littafin Al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani, shi ma hadisin Abdullah bin Abbas yana da kyau, yana Sahihu Targhib hadisi na 682. Wanda duk aka kira sunan Annabi bai mai salati ba, to zai kuskure a hanyar aljanna a ranar kiyama. Allah ka tsare mu. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 11 shafi na 173 ya yi magana a kan haka. Malamai sun kasu kashi biyu, babu ittifaki la shakka. An sani salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da falala, yana da lada, mun karanta. Amma me matsayin shi? Dole ne in an ce in an kira suna Annabi sai kayi salati, dole ne ko ba dole ba? Mun ji hujjojin waɗanda ke cewa dole ne. Kana iya fahimtar matsayin al-Imam Bukhari ko? Al-Imam Bukhari babi yayi, muka karanta babin wanda aka kira sunan Annabi kusa da shi bai mai salati ba. Al-Imam Bukhari bai ce yayi laifi ba, sai kawo hujja sai ya tafiya shi, ya ƙyale ka kai tunani. Ya kawo hujja. Mai hujjar al-Imam Bukhari take mana ishara da shi?
Al-Imam Bukhari fahimtarsa, duk sa'ilin da aka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne kai mai salati. Ishara ce yayi. Saboda haka yasa Ibn Hajar yake sharhi akai, ya ce tamassaka bil ahadith al mazkura. Waɗannan hadisai da muka ƙirga, malamai masana hadisi magabata akwai waɗanda sun yi riko da su a matsayin hujja, ya'ani man aujaba salata alaihi kullama zukira, duk sa'ilin da aka kira suna Annabi sai kayi mai salati. Me yasa? Saboda in ka dubi kalmar hadisan da muka karanta, addu'a bir ragami wal ibadi wash shaqa'i wal wasfi bil bukhli wal jafa'i. Hadisin Jabir bin Abdullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbari na ɗaya, na biyu, na uku. Lokacin da sahabbai suke mar tambaya me ya faru, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ai addu'a ce mala'ika Jibril yayi. Me addu'an? Ka duba hadisin da kyau. Shaqiya, shaqiya abdu, bawa ya taɓe idan aka kira sunan Annabi bai mai salati ba, in ji mala'ika Jibrilu. Bawa ya taɓe. Wannan kalma a ce ma mutum taɓaɓɓe saboda bai yi sunna ba, la, sai don ya bar wani abu farilla. Kalmar bawa ya taɓe a hadisin da muka karanta na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalmar ashaqa'u, yani ya yi amfani da kalma ta albu'du, al-ib'ad. Mala'ika Jibril ya ce ya nisanci rahamar Allah wanda aka kira sunanka amma bai maka salati ba. Nisantar rahamar Allah kaga bai shafi ƙaramin aiki ba, aikin wajibi ne. Sannan ga kalma da ta zo ta alwasu bil bukhli, an siffanta mutumin da yake salati ga Annabi da marowaci, an siffanta shi da wauta, shine aljafa'u yaktabil alwa'id. Waɗannan duk kalmomi ne da suke nuna cewa akwai alkawari na mai tsanani na azaba akan mutumin da yake kulawa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yani wal wa'idu ala tarki, duk inda ka ji ana tsawatarwa to an bar abin da ya wajaba ne, min alamatil wujub. A ka'ida na gane hukunci daga hadisi, ana gane abu wajibi ne ta kalmomi na tsawatarwa da suka zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yani min haisul ma'ana anna fa'idatal amri bis salati alaihi mukafa'a ala ihsanihi. Idan aka kwatanta Annabi da iyaye, ka duba yadda manzon Allah, mala'ika Jibrilu ya kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyayenka. Iyayenka sun riƙe ka tun kana jinjiri har ka girma, lokacin da za ka iya amfana su, ka ƙi amfana su. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk tsira da bawa zai samu yana tare da falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiriyar da muka samu ta dalilinsa ne. Abin da kawai ake buƙata wurinka shine ka yi salati gare shi, kaki. Kaga sai ya zamanto kamar butulcin da mutum ya ma iyayensa, haka kai ma kai butulci ga manzon Allah. Fa ya ta'akkadu idza zukira, saboda haka duk sa'ilin da aka kira sunan manzon Allah, in ka san darajarsa ba za ka yi wasa da salati gare shi ba. Sannan malaman hadisin nan, al-Imam Ibn Kasir, al-Imam Tahawi, al-Halimi da sauransu, suna kafa hujja da aya ta 63 ta Suratul Nur: la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran Annabi a tsakaninku kamar da kuke kiran juna. Shi manzon Allah fa daban ne. Duk sa'ilin da aka kira shi, ya kamata sai a bambanta kiran manzon Allah da yadda muke kiran junanmu. Falau kana idza zukira la yusalla alai, idan ya zama in an kira Annabi ba za a mai salati ba, lakana ka ahadin nas, ya zama kamar kowa kenan. Saboda sauran mutane dan ka kira sunan mutum ba dole ba ne a mai salati, amma shi Annabi ta inda ake bambanta shi, idan an kira sunansa sai a yi mai salati. Wa yata'akkadu zalika iz kana al-ma'na bi qawlihi du'a'ur rasuli, yani addu'a muta'alliq bir rasul, wanda Allah yana mana ishara kar ku sa kiran sunan manzo, ba a ce Annabi ba, manzo wanda ya karɓo saƙo daga Allah na rahamar duniya da kiyama ya kawo muku, ya zama sunansa kuna kira kamar da kuke kiran sunayen juna. Allah ya ce kar ku yi haka. Saboda haka waɗannan dalilai ne masu ƙarfi, amma kuma Da dama malamai suna cewa ba dole ba ne idan an kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam kai mai salati, ba dole ba ne. Na'am, akwai falala, mun ƙirga lada da ake samu, wanda falala ce mai yawa ga wanda yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Amma shin salatin dole ne? Sai kashi na biyu na malaman suna suka ce a ba dole ba ne. Me hujja? Saboda ba a san haka a zamanin sahabbai da tabi'ai ba, ba a san haka ba. Falau kana zalika ala umumihi lalazima lil mu'azzin idza azzana wa kaza sami'ahu. Misali, inda a ce duk sa'ilin da aka kira suna Annabi dole a masalati a matsayin dole, to wallahi da an samu ladan kansa in ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, farko sai ya tsaya ya ce sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ci gaba. Ya ce a lafazin kiran sallah an taba samun haka a zamanin sahabbai da tabi'ai? Ba a taba samu ba. So ashe kenan ba ko da yaushe ne yake zama dole a yi wa Annabi salati in an kira sunan shi ba. Kuma dalilai ga sunan da yawa wanda malamai suka bayar, illa dai abin da ya tabbata shine akwai falala ga wanda ke yin haka din. Idan ya zamanto kana yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da aka kira sunan shi, ka bi umarnin Allah a cikin Alkur'ani, ka bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, kuma ana fatan ka dace da rabo mai yawa. Amma a mai da shi wajibi, la, wanda shine abin da akasarin malaman suna suka tafi a kai. Lakin al-Imam al-Bukhari, kamar da muka karanta, shi yana tabbatar da dalilai sun nuna cewa salati ga manzon Allah dole ne. Saboda haka Ibn Hajar ya ce, wa bil jumla la dalalata ala wujubi takarruri zalika bi takarruri zikrihi fil majlis al wahid. Shi a fahimtarsa, kamar yadda muka zauna majalisi ɗin nan, idan ka yi salati sau ɗaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kira sunan shi, to dan baka sake kira ba har aka tashi, ba a cewa ka yi laifi. Wato in dai majalisi guda ne, wanda shine fahimtar al-Imam at-Tabari, malamin tafsiri, yani Ibnu Jarir at-Tabari, wanda ya rasu a hijira ta 310, shekararsa 1130 rabuwansa da duniya. Saboda babu wani dalili da ke nuna cewa lallai salati ya zama dole ga Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sa'ilin da aka kira sunan shi. Babu inda aka samu umarni kai tsaye daga manzon Allah, sai dai ta fahimtar malamai game da hadisai da aka ciro wannan wato wajibci din. Fadalla zalika ala anna al'amra fihi linnadbi, wanda ke nuna cewa mustahabi ne, ana so, amma kar a mai da shi ya zama tilas. Lakin dalilai suna mana ishara da cewa bai kamata musulmi duk sa'ilin da aka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi yin salati ga manzon Allah ba. Kai iya ƙoƙarinka. Malaman suna cewa kaga addu'a idan a rediyo ake ba za ka ce amin ba don lokacin ta ya wuce, amma salati ga manzon Allah in za ka sa kaset sau 10, da zaran an kira Muhammad sai ka ce me? Sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda umarnin Allah, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Sunan duk sa'ilin da aka kira, shine abin da mala'ika Jibril yake faɗa, yake cewa an kira sunanka a kusa da shi bai ma salati ba. To ko da kaset ne aka sa, an kira dai sunan Annabi, ko baka yi salati ba. Saboda haka duk sa'ilin da aka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi dacewa shine ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa. Akwai wanda ya rubuta tambaya, ya ce ko kalmar sayyiduna da wasu suke sawa a lafazin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata? Na'am, kalmar sayyiduna bai ta zo a cikin lafuzan salati Ibrahimiyya ba. Sai dai kar mu manta cewa ba dole ba ne sai salati Ibrahimiyya mutum zai yi, ba dole ba ne, domin akwai wannan kuskure da mutane suke, kamar da muka ba da misali da bayanin al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir. Idan ka koma ga tarihi za ka samu hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da lafuzzan salati wanda ba Annabi ne ya koya musu ba. So dan kayi amfani da wata kalma na salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saɓanin wanda Ya taho wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya karantar, wanda ake a sallah, wannan baya nuna cewa ka yi bid'a ko ka aikata wani laifi, saboda dalilai da dama. Misali, inda zaka zo Fathul Bari, Kitabu Da'awat, mujallad na 11, shafin 166, Ibn Hajar ya ba da misalai, yana bayanin cewa akasarin malaman sunna sun ce duk lafazi na salati ga Annabi Muhammad da kai, idan lafazin babu haram a ciki, wannan lafazi yana isarwa. Amma idan a sallah ne fa, ba zai yiwu ka yi wani lafazi na salati sallar ka ta inganta ba, sai ka yi salati Ibrahimiyya. Dole ne, saboda wannan lafazi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa habbai. Kuma shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta littafin Jala'ul Afham na salati ga manzon Allah. Akwai Kitabu Salati ala Nabi, akwai littafai da yawa da aka rubuta na salati ga Annabi Muhammad wanda magabata suka rubuta. In ka duba zaka ga hadisai daga manzon Allah, daga sahabbai, ga lafuzzan salati da suke kuma ba Annabi ne ya koya musu ba. So ba lallai bane lafazin salati ya tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da lafazin salati bai tabbata daga wurin manzon Allah ba, idan ma'anarsa ta inganta, wannan salatin ba laifi, kana samun lada a kai. Amma idan a sallah ne fa, ka'ida ce, saboda sahabbai suna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka suke tambaya gare shi: "Ya Rasulullah, mun san yadda ake taslim, yaya za mu yi salati gare ka a sallah?" Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya musu. Manzon Allah ya koya musu lafuzan salati daban-daban. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo lafuzan salati da yawa a littafinsa Jala'ul Afham. In ka duba zaka ga hatta lafuzan salati daga sahabbai da aka samu daga salaf. Saboda haka don kayi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, salatin bai zamanto yana cikin Ibrahimiyya ba, ba ka yi laifi ba, kuma kana da lada, matuƙar wannan lafazi da ka faɗa na salati babu wani abin da yake na haramun a cikinsa. Wanda shine fahimtar akasarin malaman sunna. Amma idan sallah ce, dole ka yi salati Ibrahimiyya, ita ce wato shine salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa habbai. Wannan tambayarsa kenan, muka riga muka amsa akai. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.